Yanzu ɗaiɗai ne wanda zaka samu ɗan izalan da a da bai yi ɗariƙa ba. Ɗaiɗai ne, ko ba haka ba? Ɗaiɗai ne wanda zaka samu a cikin sahabbai wanda a da bai yi bautar gunki ba, ko ba haka ba?
Tsohon ɗan izala ba, ka san akwai.
Eh, tsofaffin yan izala nake nufi dama, ba wanda aka haife su a ciki ba. Duk ɗan izalan da ya wuce shekara 40 baya zaka samu cewa ya yi ɗariƙa, daga ɗariƙa ya fito ya fahimci izala. To lokacin da kake ɗariƙa ake zikiri saɓanin na sunna da kai, a lokacin iya tsakaninka da Allah wannan ita ce hanyar bautar Allah, ba wata hanyar da ta fita. Amma ilimi da ya zo a hankali a hankali aka gane ashe zikirin ɗariƙa irin wane da wane da wane, irin kaza da kaza da kaza, wannan iyakarsa shehunnan ɗariƙan bai haura su ba, bai kai ga annabi ba. Yanzu wazifa da ake a ɗariƙar Tijjaniya a kewaye kyalle, ba wani ɗan ɗariƙar da ya bugi ƙirji ya ce annabi ya yi wannan. Wannan zikiri ne na mazhabar na ɗariƙar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ne ya zo da shi. To abin tambaya, Shehu Tijjani shi aka turo mana? Shehu Tijjani ya zo da Ƙur'ani ne? Kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 1100 ana bautawa Allah da Ƙur'ani, amma ba irin wannan zikirin. Kuma annabin da Allah ya turo da Ƙur'ani ya ce wa mutane bayanin shari'a, kuma ya ce in an bi shi shine an bi shari'a, shi bai yi wannan ba. To kaga ilimi ne ya zo maka da wannan sai ka waye. Yanzu har yanzu akwai wanda wannan ilimin bai bayyana gare su ba. Har yanzu su suna ganin ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce kawai hanyar da za a ba a tsira. Zikirin Shehu Tijjani su a tunaninsu shine zikirin da Allah ya ce a yi, da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira, da ya ce wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, da ya ce fazkuruni azkurkum. Suna nufin zikiri irin na ɗariƙar Tijjaniya, a buga ƙirji, a kewaye kyalle, a yi wa wazifa, a ɗau carbi. Su sun ɗauka wannan shine iyakar ilimin su, zalika mablaghuhum min al-ilm. To haka sahabbai lokacin da suke bautawa gumaka kafin hasken musulunci ya zo, iyakar gaskiyarsu wannan gumakan su ne alloli su a tunaninsu. Amma daga baya da Allah ya turo annabi da shari'a, aka saukar da ayoyin tauhidi, aka faɗi sufofin Allah na gaskiya, sai suka gane ashe waɗannan gumaka ne, aikin banza ne, ba su cancanci su zama Allah ba. Ya za a yi Allah ya zama haka? Baya ji, baya gani. Duk wanda zai zama Allah ya kamata ya zama yana ji, domin za a yi masa magana. Ya kamata ya zama yana amsa magana, domin za a yi masa tambaya ya amsa. Ya kamata ya zama yana gani, domin zai ga bayinsa, zai ga damuwoyinsu, zai biya musu buƙata. Amma duk wanda baya ji baya gani bai kamata ya zama Allah ba. Amma a wancan ilimi da suke da shi a da, su sun ɗauka Allah na iya zamowa wani sakandami dundurum, baya ji baya gani baya motsi baya magana baya cutarwa baya kare baya amfanarwa. To a hankali ilimin annabawa da bayanansu da hujjoji na wahayin da Allah ya saukar musu ya zo ya wayar da kan mutane. To haka a hankali sunna ta zo ta wayar da kan mutane daga me? Ɗariƙun sufaye. Aka gane su da kansu sufayen a yau zaka ga dole uwan naki, ko sun ƙi su saki nasu wurididdikan na ɗariƙo, amma sun san ga na annabi, kuma dole in suka sha matsa suna gaya wa mutane na annabin. A da ko na annabin ba sa faɗa, ɓoyewa suke yi. Kawai ka yi wazifa da safe, ka yi wazifa da yamma, babu wani magana zikirin safe na annabi, zikirin yamma na annabi, babu magana zikirin kwanciya bacci na annabi, zikirin farkawa bacci na annabi, babu magana zikirin shiga gida na annabi, zikirin fita daga gida na annabi. Amma yanzu ko su wannan ɗariƙa suna faɗar wannan, dole ce uwan naki, da ba a faɗa. To a hankali a hankali haka Allah yake jinkirtawa bayi dan ya rinka shiryar da su a hankali a hankali.